Daga cikin abubuwan da ka rubuta na dalilan da suke kawo matsalan sakin aure, ɓangaren abin da ya shafi addini, kana cewa daga cikin matsalolin mutane ba sa riƙo da addini, ba sa riƙo da shari'ar Allah a wajen gina gida wanda za a ce gida ne nagartacce na musulmi. Wanne abubuwa ka lura da su wanda har ya sa kai wannan rubutu kake ganin kuma shi ne sila ko dalilin da zai iya ruguza gida na ma'aurata?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala nabiyil karim. Amma ba'd. To mu dangane da annabinmu alayhi salatu wassalam ya ɗauki wato wannan harka ta aure ya koyar da mu dalla-dalla bisa ga koyon Alƙur'ani. Na farko, Ƙur'ani ya riga ya bayyana mana, ya ba mu zaɓi. Fankihu ma taba lakum minan nisa masana wa salasa wa ruba. Kaga wannan zaɓi aka ba namiji ya auri matan da yake so, in zai iya auri guda biyu, ya auri guda uku, ya auri guda huɗu. Sai har aka zo ga inda Allah yake cewa fa in lam ta'dilu fawahida. In kaga ba za ka iya yin adalci wa wayannan mata da ka aura da yawa ba, to ka haƙura da guda ɗaya kai mata adalci. Ita kanta ba wai an ce wai kar ka mata adalci ba, ita ma kai mata adalci. Ita ɗin ma in ba za ka mata adalci ba, to ka nemi kuyanga. To kaga wannan kenan. To kaga wannan shari'a ne. To idan ba aka bi tun wajen neman aure, in ba abu wannan ba, kaga an fara barin shari'a. Abu na biyu, Malam Magawata, shine Allah maɗaukakin sarki ya riga ya bayyana min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja, sai ce litaskunu ilaiha waja'alna bainakum mawaddatan wa rahma, ce inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. To kaga an nuna mana aya ce daga cikin ayoyin Ubangiji, kuma abin da ake so a cikin auratayya shine a samu wato kwanciyar hankali, sannan a samu ƙauna, sannan a samu jin ƙai da rahama. To idan babu ɗaya daga cikin wannan, an kauce wannan. Sannan kuma aure da kake ganin shi, ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya kwaɗaitar da mu, ya ma'asharar shabab man istata'a minkum al-ba'a falyatazawwaj fa innahu aghaddu lil basar wa ahsanu lil farj, faman lam yajid fa alayhi bisawm fa innahu lahu wija. To shi ma wannan an nuna mana sai in kana da hali. Sa'annan kuma ga manufar yin auren don ka kare kanka, ka tange kanka. To idan mutum ya aure ba don wannan ba, ya aure ne don saboda ita yarinyar ubanta na da kuɗi, ko kuma ita kanta na da kuɗi ta yi gado, ko kuma kaza, ya aure ne don saboda tana da wajaha, dan aure ne saboda kaza, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam saboda tsananin kyanta ya aure ta. To kaga duk an bar wannan. Dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana gaya mana cewa tunkahul mar'a li arba'in, limaliha wa li jamaliha wa li hasabiha wa li diniha, sai ya ce to fazfar bi zati din. Idan mutum zai aure, ya duba irin wannan mata wadda ke da siffofi irin wannan, amma ba ta da addini, amma shi sai ya duba wannan siffofin kawai ya aura, to kaga tun daga nan an kauce wa koyarwan addini. Saboda haka rashin riko da addini shi ke kawo duk abin da yake rikicewa na zamantakewa na auratayya.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV.
KTV3, tafarkin rayuwa.